A yau ɗin nan za ku ji babban dalilin da ya sa Sheikh Alƙali Zaria ya kasa haƙuri da mulkin da shugabanni suke yi wa Najeriya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da ya sa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai bar jam'iyya ta NNPP zai koma jam'iyyar APC. Sannan za ku ji babban dalilin da ya sa mai girma Kashim Shettima, ma'ana mataimakin shugaban ƙasar Najeriya na dindindin, zai bar jam'iyyar APC zai buɗe sabuwar fati, ma'ana zai buɗe sabuwar tafiya. Sannan za ku ji dalilin da ya sa aka yi wa Dr. Abdullahi Umar da Ganduje kora da hali nan take ba tare da an bashi wani umarni ko kuma wa'adi na wasu kwanaki ko na wasu satuttuka ko kuma na wasu watanni ba. Sannan za ku ji dalilin da yasa 'yan ta'addan Najeriya suke ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin arewacin Najeriya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa mafi yawancin shugabannin, manya-manyan shugabanni, ba su fiye damuwa da halin da talakawan Najeriya suke ciki ba. Sannan kuma a yau ɗin nan za ku ji babban dalilin da yasa za ku ga cewa mafi yawancin shugabannin dai ba su fiye damuwa da farashin abinci da kuma man fetur ga halin da talakawa za su shiga kafin su siya ba. Manya-manyan malaman addini da yawa sun kasa fitowa fili su faɗi halin da ƙasarmu take ciki, ma'ana mafi yawancinsu suna matuƙar jin tsoron halin da za a cilla su ko kuma kar a ƙwace musu wato limancin da suke ciki ko kuma wani abu makamancin hakan. Inda a yanzu a cikin arewacin Najeriya iya manya-manyan malamai uku ne kacal suke iya fitowa fili su faɗi halin da ƙasa take ciki, ma'ana suke faɗa wa shugabanni gaskiya ba tare da tsoro ko tararradin cewa za a kama su ko kuma za a kore su ko kuma wani abu makamancin hakan ba. Kuma malamai magada annabawa, ku sani cewa nauyi ne akan ku ku faɗi gaskiya, ba wai ku bi son zuciya, ma'ana ku ki faɗa wa shugabanni gaskiya ba, ko kuma ku dinga goyon bayan shugabanni game da mulkin da suke yi, ko kuma ku ki faɗa halin da talakawa suke ciki ba. Iya malamai guda uku da suke faɗar gaskiya, guda ɗaya shine Malam Idris Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta, kuma Allah ya mishi kyakkyawan ƙarshe. Sannan kuma bugu da ƙari sai mutum na biyu shine Malam Abubakar Alƙali Zaria, wanda shi kansa wato yana matuƙar gwagwarmaya wajen faɗar gaskiya, wanda har yanzu yana raye kuma yana matuƙar faɗar halin da ƙasa take ciki, wanda kuma yana yawan gaya wa shugabanni gaskiya. Sannan sai mutum na uku shine Bello Yabo. Shi ma Bello Yabo yana matuƙar faɗar gaskiya, sai dai kwana biyu magoya bayansa suna matuƙar cewa sun ji shiru, Allah ya sa da ya lafiya, ma'ana baya iya fitowa fili shi ma dai ya faɗi gaskiya kamar yadda yake faɗa a shekarun baya kuma ce a kwanakin baya. Wayannan su ne jadawalin malamai guda uku kacal waɗanda suke faɗar gaskiya game da halin da ƙasa take ciki, ko kuma suke faɗa halin da shugabanni suke yin mulkin da suka ga dama, ko kuma mulkin kama karya da suke yi a cikin Najeriya. Idan muka koma kuwa ɓangaren siyasar Najeriya, siyasar Najeriya tana cikin matuƙar wani hali wanda halin da take ciki ba za mu iya cewa komai game da hakan ba, inda wasu da yawa suna wasu maganganu wanda maganganun wanda za a iya cewa musamman ma game da shugabanni wanda suke maganganu, za ku ga cewa maganganun nasu ba su shafi wato ɓangaren halin da ƙasarmu take ciki ba. Idan dai muka ƙara tusa kai cikin mulkin siyasar Najeriya, idan muka ɗauko kamar matakin da shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake ciki, za ku ga wato mataki ne wanda abubuwa ne suke ta faruwa a cikin ƙasar, musamman ma game da yanayin yadda yake gudanar da mulkin nashi. Wasu da yawa suna faɗa cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje babu talakawa a gabansa, mulkinsa ne a gabansa ko kuma shi kansa ne a gabansa, inda wasu da yawa kuma suke cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya iya salo ne na siyasa wanda siyasar tashi ba kowa ne yake tafi da siyasa kamar yadda yake tafi da siyasar tashi ba. Sai dai wannan kora da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya janyo cece kuce kuma ya janyo maganganu ƙananu a cikin tafiyar tashi ta siyasar Najeriya. Mutane da yawa sun tabbatar da cewa yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje fa siyasa ta riga ta bashi. Dama wannan abin ake matuƙar jin tsoro a cikin siyasa. Yanzu dai ba wani iko na Allah ba, siyasa ta riga ta bar Dr. Abdullahi Umar Ganduje har abada. Ma'ana in dai ba jam'iyyar APC ce ta bashi wani babban mukami ko kuma ta dawo da shi a cikin tafiyar tashi ko kuma a cikin wani mukami wanda yake buƙata ko kuma wannan mukamin nashi ba. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana matuƙar zawarcinsa game da cewa ya dawo cikin tafiya ta APC a bashi dukkanin mulkin da yake buƙata a cikin tafiyar, sai dai idan ba zai buƙaci wato mulkin shugabanci ƙasa na Najeriya, ma'ana sai dai idan ba zai buƙaci wato kujerar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu baki ɗaya ba, amma bayan ita ya buƙaci dukkanin kujerar da yake buƙata za a bashi ba tare da wani tararradi ko kuma wato wani ƙalubale ko wani makamancin hakan ba.
Mafi yawancin mutane a cikin kaso uku, kaso biyu sun gano wato babban dalilin da isa aka kori Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga cikin tafiya ta APC. Dalili na farko shine wato an tabbatar da cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba zai taɓa haɗa inuwa ɗaya tare da shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin abubuwan da suke faruwa a cikin Najeriya.